Ku danna subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun saki sabon bidiyo za ku ga abin da muka sa muku.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mama, me yasa kika zauna a nan wurin ke ɗaya?
Ba komai, Nasiba.
Ni na san akwai komai, mama.
Na ce miki babu komai, Nasiba.
Saboda an kama Kabiru? Mama, ni na ɗauka wannan al'amarin kawai daga Allah ne.
Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar, mama. Don Allah mama, ki daina kuka. In kina kuka ni ya zan yi da raina kenan. Ki yi haƙuri ki daina kuka, mama.
Dole in yi kuka, Nasiba. Dole in yi kuka.
Ni zan tafi asibiti, mama. Daga nan zan biya gidan su Laura Barka. Amma don Allah ki min alƙawari, ki daina wannan kuka. Don Allah ki yi haƙuri, mama.
Ba komai, sai kin dawo.
Assalamu alaikum. Sannunku da aiki. Ina masu jegon?
Wallahi kuwa yanzu ta shiga wanka.
Allah sarki, to bari in jira ta a nan wurin. Sannunku da aiki.
Yawwa. Delu! Na'am, kawo min taɓarya. A lafiya?
Anya ba ita ta kawo wannan ledan ba?
Leda? Ki buɗe.
Ca uwa. So kike nima in ɗauka? Ƙila ma ƙanjamau ɗin ne a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ma ya so. Ban bari ta ɗauki jaririn nan ba, da ta shafa mishi jaraba mu shiga uku mu lalace.
Kin ga ai da ta shiga ɗakin ma. Da fitinan ma bala'in ya fi haka.
To, ya Allah shi ƙara kyautawa. Ni ƙafafuwa na ma tsima suke yi, kwata-kwata jikina ma sai a hankali.
Kin gani, kin ganni nan inda ma ta zauna ni ba zan iya zama ba.
To tashi kawai mu shiga ciki.
Nasiba? Lafiya kuwa? Wani abin ne ya faru?
Mama, kin ce za ki aike ni birni wurin kakana.
Eh, to amma ai ba yanzu ba Nasiba, ke da baki da lafiya? Ta ya zan iya aiken ki ko da nan da can ne?
Mama, in ma kin yarda in baki yarda ba. Zan je birni wurin kakana.
To ya miki me?
Zan je ya kai ni wurin mahaifina ne. In ya so baya so na ya kashe ni.
Subhanallahi. Nasiba, wannan wace irin magana ce kike yi? Ba na so. Kin ji ko? Ba na so. Ki yi haƙuri Nasiba. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Dukkan tsanani tana tare da sauƙi. Kin ji Nasiba? Ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri.
Mama, ni zan zo in tafi gida.
To Nasiba, ki yi haƙuri.
Dalilin rashi na gwaji kenan shi ne ya saka ni ala haula. La haula shi ne ya saka ni ala haula. Cikin zuciya na zuwa ta kau dalili na jinya. Cikin zuciya na zuwa ta kau dalili na jinya. Hawaye nake sanadin kowa na nunan ƙiyayya. Lalura ta samanya Allah kaman magani. Lalura ta samanya Allah kaman magani. Cikin zuciya na zuwa ta dalili cikin zuciya na zuwa ta
Nasiba?
Hawaye nake sanadin
I'm very sorry. Don Allah da Annabi ya haƙuri. Tashi mu tafi. Where are you going to? Tashi mu tafi gida don Allah. Oh my God. Miscarriage?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu cikin ya zube?
Kware kuwa ya zube. To wai ma tukuna baiwan Allah in tambaye ki mana. Yanzu idan aka ce ke ne kina son yin karatu, sai aka yanke aka hana ki karatu, aka datse ki wanda kike so ki aura kuma aka hana ki shi, aka baki wanda baki so, sannan kuma wanda aka aura maki ya zama mutumin banza sha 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 bayan baki son sa. Sannan kika je gida wajen iyayenki, sai kika zo kika iske mahaifin naki ya rasu. Sannan bayan duk kin sakankance akan cewa shi mahaifinki ne, sai kuma aka zo miki da labarin cewa ba shi ya haife ki ba. Sannan bayan kin gane shi ba mahaifinki ba ne, matsala ta taso aka gane kina da cuta wanda kowa yana gudun wannan lalura da ke tare da shi. Hasalan ma ya haifar maki dukkan mutanen gari suna kyamanki, kowa ya tsane ki a garin saboda wannan lalura.
Sannan bugu da ƙari, ita wanda take baki ƙwarin gwiwa kuma take baki taimako tare da wannan laluran da kike tare da shi, saboda zafin kishi ta kore ki kuma ta walakanta ki, ta yi miki cin mutunci, sannan ta kore ki. Sannan a ƙarshe tashin hankalin ya haifar da har cikin da kike tare da shi ya zo ya zube. So da Allah, cikin waɗannan bala'o'i da jarabi iri-iri har guda tara da ta fuskanta, da Allah ke da ita waye fi cancanta da ya kashe kanshi?
Ita ce, ita ce, gaskiya ita ce, domin ta fi ni shiga jafa'i. Na in ni ce, da tuni na kashe kaina na huta.
To kin ko ga bata yi hakan ba ita.
To yanzu baba, ta kai shekara nawa da rasuwa?
To, zan ci gaba da baki wannan labarin, amma dai yanzu zan yi sallah. Ke ma akwai buƙatar ki shiga ciki ki yi alwala ki yi sallah. In har kina son jin wannan labarin, zan baki bayan mun yi sallah. Albashi idan muka ci abinci muka fito, za ki raka ni wani wuri. In mun dawo sai ki tuna mini, ni kuma na yi maki alƙawarin zan baki labarin nan daga inda na tsaya zan ɗora.
To, baba, me zai hana idan mun idar da sallah kafin mu ci abinci, ba sai ka ci gaba da bani labarin ba?
Ke baki jin yunwa? To har in kina son ki ji daɗin labarin, to ki ci abinci tukuna.
Rabona da abinci tun jiya, kuma jiyan ma kaɗan na ci, sannan kuma ni yanzu ba ni jin yunwa.
Ina son ki ci abinci in har kina son in ci gaba da baki wannan labarin.
Baba, ina so, domin kuwa labarinka ya sa na ji damuwata ta ƙara raguwa a cikin zuciyata.
Alhamdulillah, kin ga gashi har an kira sallah.
Akwai cuta a ciki.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ti ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ta ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ti ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba abar tausayi, Nasiba ta ya baiwar Allah.
Nasiba, Nasiba, ya kirki Nasiba, mai ɗa'a da haiba, kamar ta ba a yi ba. Nasiba, Nasiba ti ‘yar baba, Nasiba ti ya baiwar Allah.